Jarumi ya je location, sai ka ga abincin da zai ci ma gagararsa yake. Wani da ƙyar yake samu ya na mota ya dawo gida. Ni na sha ganin wanda suke zuwa location kawai ya ba da kuɗi ma, shi kuɗi zai ba da fa a kai shi location inda ake fim, shi buƙatarsa ta gama biya. Kamar kai Ali Atok da kake maganar cewa jarumai sun sha wahala, suke zuwa a basu 1000, wata ran da ƙyar suke dawowa a ƙafa. Allah na tuba, astaghfirullah, in ba sanadiyya haka kai ma da hakan ka fara fa kai suna, kana tare da su gwamnoni su waye, yanzu ina ne? Yanzu kai ganin kama wahala yake yi wa wasu da dama. Duk sanadiyyar me? Sanadiyyar fim ɗin ne fa kake wannan magana. To dama ita rayuwa, duk wanda ka ga ya kai wani matsayi ai ya sha wahala. Duk wanda ka ga a rayuwa ya kai matsayi an ce shi wane ne ko ɗan gidan wane ne shi, wallahi ka je ka bibiye shi a baya, wallahi ba ƙaramar wahala ya sha ba. Amma me kai yanzu ga ka yanzu ka hau mota ka je wajen gwamna kaza, ka je wajen ciyaman, kansila ya biya ka, a kira ka talla, a baka ambassador, amma wane ne. Amma me, duk sanadiyar fa an saka a fim ɗin ne an san ka. Dan ka biya kai ma a baya ka sha wahala, to kuma ga ribar. Shi yanzu executive producer da yake biyan kuɗinsa a fim, ƙarƙari ma sai ya fim 150, wallahi ba a san fim ɗin ba. Shi fa asara yake, amma me, zuba kuɗin shi yake yi, maybe yana ɗan samun wani incomes a kasuwa, ya ɗan rage ta wani wajajen, ya ɗan rage kuɗinsa, ya ɗan samu wani abu, gobe ma ya ƙara yi. Kai jarumi da ya biya ka da bai biya ka ba, ribar ka ce. Dan a yau ni yanzu aka ce ma mutane sun je an sa su a fim sun biya kuɗi, wannan ba laifi bane ba gaskiya a fahimta ta. Amma don me kai fa duniya ce za ta san ka, sai wani kaga executive producer ya yi fim 50, ya yi fim 100, ba a san shi ba. Amma me, kai duk ran da fa aka ce yau ya yi fim ɗaya ta fashe ma, shi kenan duniya ta san ka. Duk inda ka je za a ce wane ne kai, wane ne menene. Shi ko ya yi wutar duniya ya ci ribar miliyan 1, miliyan 2, shi kenan tashi ta ƙare. Shi dama aikin shi kenan, ya ɗauko kuɗi ya baka, ya nuna ka duniya ta san ka, amma ambassador kai ne, tallace tallace, waye da waye. To wannan gaskiya nake ganin duk wannan rikicin rashin fahimta ne. Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ci gaba da haɗa kawunan mu. Duk wani mai ilimi ya san cewa ba wata harka da zaka shiga a yau one time ka samu kuɗi. Gaskiya ni dai ban santa ba. In an santa ni a kawo min ma zan shiga. Sabida me? Ita a rayuwa duk wani da zaka gani a yau, ku duba su Ali Nuhu, su Adam A Zango, su Marigayi Ibro, inda za su ɗauko wahalar da suka sha su ce za su yi mana mu jarumai masu tasowa, wallahi ba za mu kai ga gaci ba. Kai Ali Atok da kake magana kamar yanzu ka sare wa mutane gwiwa da masu sha'awar shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa duka. Yanzu kai Ali Atok da kake magana, kai ka ce ka sha wahala, yanzu ka duba wahalar me ta haifar ma, ta haifar ma da riba. To duk wani gaskiya mai sha'awar shirya shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa, ina ba shi goyon baya 100%, ko ya cire dukiyarsa ya shiga, ko kuma ya je ya nemi duk wasu matakai da ake bi don ya ga ya cimma gaci. Kuma dole sai ka yi haƙuri a rayuwa za ka cimma nasara. To ba ma fa iya harkar fim ne wanda zaka ce ka sha wahala a yau ka samu kuɗi ba. Dole wani zaka gani akan ilimi ne yake so ya suna, wani akan kasuwanci, wani akan gareji, wani akan harkoki nan gasu nan, sarauta, mulki, siyasa, duk dai gasu nan da dama. To alhamdulillah da wannan nake, alhamdulillah, na gode da wannan sauraro na da kuka yi. Allah ya ba kowa haƙurin juriyar abin da yake so ya cimma a rayuwarsa. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Domin samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwan ka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin.